Rana yau ranar Asabar da muka samu wannan haske, babban taularuwa waliyin
Dandalawan.
Da Allah ya kaddara a cikin tafiyansu, halayya ne na hadara, halayya ne na izini, halayya ne cikin wilaya.
Kwarai.
Akan haka shehunmu, supreme leader mu
Jallo.
Yau ne Allah ya kaddara ya ce yana son ya zo a babanmu, yayanmu, Alhaji Suleiman Jallo Gwani, zai zo masa ziyara wanda aka saba a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ta'aziyya a fuskan musulunci, a fuskan yanwantaka, a fuska kuma tafiya na halin sufiya. Akan haka babanmu ya samu rasuwa ko mutuwa da yawa, ya samu wannan jarabta da yawa, sannan shi da kanshi kuma yana cikin hali na jarabta, gangan jiki ya yi tsawon rai kuma yana cikin tajalliyat. Akan haka shehunmu ya ce yau inda Allah ya sa ya shigo nan kasa Ankara, zai zo mai ziyara kuma zai zo ya yi mai taziya kan labarai na mutuwa mutuwa da babanmu ya samu. Akan haka kun ga shehunmu nan da ranar ga ya zo ma babanmu taziya ne kan jarabtar da Allah ya jarabce shi na rage mai ahali, na rage mai masoyi, sa'an na rage mai ɗan waye a cikin zuriya. To akan haka wannan shine labari da shehunmu ke tafiya da shi, kamar yadda arna suka saba tambaya na al'ada a hadiyar boko muna munan. Shi sa in kun gan mu nan, wannan shine amaniye da za mu ba muku insha Allah fuska musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akan dai ƙarin bayanin da shi Alhaji Wayo Baba ya yi, abin su irin tafiyar su Halifa tafiya ne na izini.
Kwarai.
Tafiya ne na izini. Ya shigo Accra ya fita, ya shigo ya fita, amma komi za ka ga sun yi, Allah ne ya tsara musu. Doka ga su ne ke tafiya, amma ainihin remote control yana hannun mai abin. Saboda shi idan ya nufa su bi haka, to nan za su. To wannan ziyara da muka yi, da muka zo dama yana cikin pipeline, amma Allah ya kaddara lokacin in ya kai to za a ba shi izini. To lokacin ke ga ya kai, za mu zo mu yi wannan ta'aziyya. Ta'aziyya kuma wanda yake kowa ya san abin da ya shafe mu a nan gidan. To fatan mu kuma mu zo mu yi addu'a ta'aziyya da mu da 'yan uwa, shi kuma babanmu, yayanmu, Alhaji Suleimana Jallo. Ina jin ƙarin da bayani kenan. Allah kuma ya taimake mu.
Amin.
Akan haka za mu yi addu'a.
Kamar dai yadda vice chairman mu na Tijaniya Muslim Council a wannan gari namu na Accra ya faɗa game da shigowar su wannan gida mai albarka, da ma mu dukkan mu muka zo muka samu babanmu nan namu mai albarka. A gurguje, a kan yadda muka sani ka'idan taziya, za mu fuskanci Khalifatul Akbar, hasken nan namu wanda iskan gada ke tafiyar da mu a cikin hadara na Maulan Shehu Abdullahi Mai Kano.
Jallo.
Shine jagoranmu, shine stiyanmu, shine captain. Malamin mu Malam Nuhu ya tabbatar da taziya, shine kanina Abdulmanaf ya ƙara tunasar mini Da uwanmu Umma Asiya, da uwanmu Umma Fati, Umma Adiza, Umma na da waye kuma da sai da to dukkan su ne za mu nade duka mu shigar da shi a cikin hadarin namun wurin mu Shehu Abdullahi Ahmad Mai Kano.
Jallo.
Khalifa, mu karanta Fatiha ɗaya, Fatiha ɗaya, kul wallahu 11, kowanne da basmala. Ayatul Kursi 10, kowanne da basmala. Salatul Fati 10. Fatiha ɗaya, Salatul Fati biyu. Kariya ga baban nan namu, shi kuma Allah Ubangiji ya kara mai lafiya. Ya halifa ya ce Allah kara mai lafiya da yawan rai mai albarka. Gida, jikoki, kakanni da suka mace, albarkan wannan fiddawo Allah ka sa ya shafe su.
Amin.
Mu ma namu mamatan muna tawassuli da khalifa, Allah ka sa wannan ziyara da taziya da fiddawo ya shafi namu mamatan.
Amin.
Lila fi uku kan ja uku kafa ɗaya, Allah kare mu da kare rayuwarmu. Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku. Halifa ya ce mu karanta makawunan mu Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku, bukatunmu Allah ya biya.
Amin.
Muna arzikin lafiya.
Amin.
Ya hore muna arzikin yawancin rai.
Amin.
Ya hore muna arzikin kuɗi, albarkan baba.
Amin. Amin.
صلوا على النبي الكريم.
صلى الله عليه وسلم.
Jama'a mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kamar yi magana Wanda kuskure ya shiga misali harshen manyan ku ya fi mini. Abinda na so in faɗi yana da nauyi, amma a gare mu haka in ka zama in ka gan shugabanka wanda ya fi ka kasa, yaro ya fi ka tsakiya, wanda ya fi ka bisa, inda musulmi da dan tarika kuma zamanin ga sai ke ciki. In an ce bai rikin zamanin ga, in an ce bai rikin zamanin ga, to yana rikin gane duka gaba ɗaya. Sai Ubangiji ya kawo mana shi yau a ta gidan ga. To mu gidan ga gare mu sai mu ce da abin da zan faɗi na wata kai kuskure. Da na ce mu gani mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya su.
Jallo.
Amma ko ba mu faɗi haka ba, to abin da ke goyi zuciya fita da gaskiya. Amma mun gare mu sai Ahmad Tijjani ko da ma shi ke. Sannan mu a gare mu a nan gidan, a nan zawiya, muna duba sai Ibrahim. Sannan wanda muna karkashinsa yau kuma zai cece mu da ikon Allah da barka ne ma. In ka bi hasin su ka bi kana ciki. Maluman da sun ce wanda ya gani sai a matsayin sai Ibrahim ka shiga aljanna, an kai gaddama. To a sai wato su kwaye magana su an kai mini saboda me? In ka bi abin da ya ce Allah bai so, in ka bi abin da ya ce Allah na so, in kuma ka bi abin da an ce a ka bari cikin tarika, abin da an ce ka yi cikin tarika ka yi, waye gwada maka? Gobe kiyama kana cikin waɗanda za su shiga aljanna albarkar su ko ba ka? Saka tun duniyan nan tun baka mutu ba ya sa ka aljanna. Kaga ko mutum ce bari kaza, bari kaza, bari kaza, sai ka bari, yi kaza, yi kaza, sai ka yi. Ai dole maluma suna ce mana maluma suke fi gado maluma annabawa. Menene gado annabawa? Bari ka bari, yi ka yi. To gadon su ne ke nan da su kamu wanda ya kama ka ji gado annabawa. Yau wani koko yake yi gane don su tun da ya taka nan komai mu ya cika albarka ne Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yau Ghana kullum muna faɗin nan ga Ghana gaba ta inda ka zama dan tarika na gaskiya kana ƙarƙashin halitta. Kullum muna faɗin nan za ko
Cikin zamani.
Mun ce inda Ghana to kowane ka zama dan tarika na gaskiya kana ƙarƙashin halitta. To albarka annabi sai cikin dare kamar 12 ko 1. To lokacin da mun zo mun samu labarin kamar yau halifa bai zai zo. Sai ce to mun to ba laifi. Muna da addu'a Madina, kakana ta rasu. Inda mun ji da saboda da ba na nan za mu tarbe su ba. Domin da nan bai ƙarfin mun fita mu je. Mu gada ma yan unguwa da yan gida da masoya da kowa da kowa su san kamar mu a gare mu to mu gana ne Muhammad. Sun fi ya sa nake mu fara da alhamdulillah. Kakanmu, shugabanmu, albarkansa mun shiga lahara da sauƙi da jin daɗi.
Wanda ka yarda ka huta, ba ka yarda ba Allah sa ka yarda. Za ya mai saura da Abdullahi mai Kano.
Jallo.
Cin gaba, zaman lafiya, kwanciyar hankali, sai kan jami'an hankali. Wannan ma ba na ga yaro kuma da aljannai da mala'iku da ko abin da ya zama halittar Allah. Qur'anin nan da ake so shi nan, shi baba ya shi ne duk abin da Allah ya haruta. To, baka kai Qur'ani ba. To, albarkan Qur'ani ya safe ka. In kana cikin wani bakin ciki, kana cikin wani talauci, kana cikin wani ciwo, kana cikin wani magana, kana cikin wani damuwa, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saukin Qur'ani na ya sauke kuma. Ka gani, wanda sun imani da shi sun samu amfanin Qur'anin tun yau har su kuwa har ranar tashi. To Allah ya ba mu.
Amin.
Allah ya ba mu. Allah ya ba mu. Albarkan saukan Qur'ani na jiya mun yi rokuna. Muna tawassuli da yayan baba, da jikokin baba, da tabakunin baba. Albarkan su Allah ya gane lafiya.
Amin.
Allah ya duniya lafiya.
Amin.
Da ya shugaban yau wanda ke riƙe mu, in ka ce kai dan tarika ne, ina za ka bi ka ga laifin babanka? Ina za ka bi ka ciya babanka? Ina za ka bi ka yaudari babanka? Ina za ka bi ka zage babanka? Me yayi? Me halifa ya ma wani, sai a ce an ciya shi ko an mai an ci shi. Don sai abin da nake son faɗi kuma, maganganu na kanana na karya karyan nan, ku bari. In ka zo wajen tarika, maganan da ba gaskiya ba, kar ka tauna ka sa bakin wani. Abin da ka san mutum ya yi, in na fi ko fasiki ya shiga cikin ku yana so ya kawo damuwan zama, ku kira shi. Ku ce kaza, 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 kaza. In ya ce ya tuba, sai ke. Ya baka da gaskiya, ko ya girman ka da kafin ka ce gaskiya, shi yana daure kato. Don sai albarka ne Muhammad.
Sallallahu
Allah ya yi. Bayan da an bar maka, baka gaza ba, yadda ya kamata kai kake yi. Mu ma muna bayan ka yau, ko ina ko gaban wane ne, in dai kan gaskiya zo mun faɗi. Don sai albarkar nan Allah kiyaye ka. Dama Annabi Muhammad ya bar maka aiki, ta bar maka Ahmad Tijani ya bar maka aiki, sai Ibrahim ya bar maka aiki, kakan mu duka, baban mu duka, shugaban mu duka ya bar maka aiki. Allah tanye ka, Allah tanye ka, Allah tanye ka. Abin da zai taba ka dare ne, safe ne, maraice ne, muna wannan addu'a ne da'ima. Ba ranar da ba mu yi wannan. Abin da zai taba ka dare ne, rana ne, mu ji zuciya mu ji tsoro, Allah kiyaye. Wurin ci, wurin sa, wurin kwana, Allah Ubangiji.
Amin.
Allah Ubangiji, matan kan da ka zo addu'an sun ga, Allah Ubangiji albarkanka da rahamanka ya safe su.
Amin.
Allah kwantar da su lafiya.
Amin.
Kuma da muna almajirinka, muna karkashinka, zuwan ka ga duk abin da muke ciki, ciwo ne, zazzaɓi ne, menene, albarkar zuwan ka Allah shi da muna.
Amin.
Shi da muna ciwo. Amin. Lafiya. Samaruna. Ku imani ba kana so mutum, kana son su ne ba ka faɗi gaskiya, ka ɗauki maganar wani ka raka ma wani. A'a. In kana so mutum, gwada masa ko ina zai ji labarin ka, ya ji labarin mai kyau na gaskiya. Kuma ko bai ji ba, Allah sai ya ji, kuma Allah ya san zuciyar kowa. Sun sai manya, sarkinmu, Sarkin Rabiu, shi ma yana ƙoƙari yadda ya kamata a ce sarki ya yana ciki. Shehunmu, malaminmu, Shehu, shi ma yana gurgudu, yana yi abin da ya kamata. Ga Shehu Malam Nuhu, shi su ke gaban babanmu. Sai kanina kuma Ko bai faɗi ba, na san na ta ki don kuma na nan ga jikokin ka sun ta ka. To Allah ban ya ji mu lafiya, Allah ji mu lafiya, Allah kiyaye mu, kuma ku da baba na tafiya, Allah kiyaye ku. Muna gaba, muna bayan ku yau, muna gaban ku yau, muna tun da kuna kusa da shi, a mu da ku ba mu da gaba, mu da ku ba mu da kiye ko alama. Ko wani ya fade kaza, kar ku yi aiki, ku zo ku tambaye ni. Ku ga Allah kiyaye. Barka da Allah.
Amin. Kandala.
Haruna, ku yi tawassuli da ganin shi, abin da kuke so, lafiya da kuɗi da komai.
Sallu Halifa. Allah kiyaye ka Shehu.
Kandala.
Da Allah ba mu albarka.
Amin.
Ba mu albarka.
Amin.
To, jama'a, mun ji abin da baba ya faɗi. Dukanmu mu kalli halifa, saboda in ya tashi nan zai je kuma tasiya, kamar yadda Malam Anyas ya faɗi, chairman mu, vice chairman kuma ya faɗi, tafiyan halifa tafiyan baba, tafiyan halifa tafiyan baba. Izini ya zo zai yi ziyarar taziya duka mace-mace macen da aka yi da bai samu ya samu ya halarci ba, izini ya zo zai yi taziya. Bisa daga nan zai je wani taziya ba, gobe ma zai je wani taziya. Bisa baba ya riga ya gama komi cikin zancen baba ya yi godiya da zuwan babban halifa da mu ma da muka roƙo halifa ya muna godiya duka, ya muna addu'a. Saboda haka mu duka za mu kalli fuskan halifanmu mai rama ya yi muna addu'a, ya hore muna lafiya da kuɗin nan da yawan rai.
Amin. Amin Shehu.
Na so kuɗi mu ya wuri Shehu.
Zama da hankali. Dama Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halicce-haliccen da ya halitta, ya halicci mutuwa, sannan ya halicci rayuwa. Ko? Yasa cikin suratul Mulk yake tabaraka allazi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul hakim. Aka halicci mutuwa don a tabbatar mu fahimci menene mutuwa. Mutuwa, Allah ta magana mutuwa, ya ce kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata. Dama ai ba ku ai. Ko ba da wasannan an ka zo an ka yi ku rayuwa, ƙarshe ko ku koma sun mai yumitu kowa sun mai yumitu nan rayuwar lahira ke. Yasa lokacin da abin ya faru nan na kai da na zo Accra, na shirya kenan, nan da ƙarshe kuma tafiya da daga daga nan na ɗauki jirgin sama ba. Ban koma gida ba. Sai Allah ya yarda na sake komowa, na zo in yi na wata ta'aziyya. Dama al'ada mu ba mu saba addu'an bakwai a zo a yi da kai addu'an ire-ire addu'o'in da ake yi din. Mu dai nan kare sirrin duka ai ta'aziyya. Ta'aziyya ma addu'a ce.
Haka.
Ko mutum ɗaya ma sai addu'a ya wadatar. Yasa wani addu'an bakwai da ake yi duka, muna jin jikin mu sai mun kare sa'annan mu wani domin abin na limamai ne. Ni kuma ni ba limami ba. Ita ba hanya mu ba cikin irin wannan addu'o'i. Kuma yanayin rayuwarmu mu ya yi daban. Don ko ina muna da jama'a. Za ka sake jiki kowa, kowane, kowane, kowane an waye gari aikin da Allah ya dora mana ba mai yi. Ya samu aikin mu ba na ɗaura su aure ba ne, ba na zuwa suna ba ne, ba sallan gawa ba ne. Wanda gawa sallah.
Kandala.
Sallu Halifa.
Yanzu ma ni na bar ba jama'a ma sallah, ni na bin sallah. Wasu abubuwan muna rarrage mu dai abin da Allah ya dora muna ne a karɓi musulunci a hannunmu, a anshi ɗarika a hannunmu.
Aikin kenan.
Sallah, kowa ya iya.
Mai haske mai farin jini.
Amma ba mutum.
Mai haske mai farin jini.
Haka, haka.
Mai haske mai farin jini. Ba irin ka.
Na zo ni farin lada ban zo ba kuma yanayin rayuwarmu. Haka. Muka ce Walewale ya dace da rasuwan mamaki. Ina cikin January da gobe gida. Ina cikin October, November, December, ina wani. Shekaran da ya sa ka sanar na dawo gida. To saboda lamarin mu a yi nan, a yi can, a yi can, a yi nan. To tun da Allah ya kawo ni Accra, na yi amfani da wata dama, waɗanda ban samu na yi ba, dama na riga na gaya musu, ina ban gaya musu ba. Kowa shi ne.
Haka.
Alhamdulillah. Bayan shi kuma babban bako na zuwa, shi ne azumi. Ubangiji Allah ya kai rayukan.
Allahumma amin, albarkanka. Amin.
Kuma Allah ya sa mu ɗauka daidai.
Amin.
Ajiye kuma daidai.
Amin.
Wasu sun duba bango su ɗauka, wasu kuma da lissafi za su yi. Akwai waɗansu loro ya kibi, amma ba su akduro loro ya ci. To kaga inda bambancin malumman gane da kuma an ce su loro ya ce waye, amma ya kai iftar za a ci tuwo a sha miya, ci daɗi, sai ka da wai mun lissafi dai kaza mu a ci. Amma da za a fara da yunwan nan, ba aiki da lissafi, sai an gani. Ko ba ka ake nuna ba? Bisa kullum muna ta fawo, Saudiya na ta fawo. To Allah ya daidaita.
Amin, amin.
Mu duka saboda Allah muke yi. Allah kuma shi ne wanda ke sa kai azumi. Ya ce, "As-siyamu li wa ana ajzi bihi." Azumi nawa ne, ni kuma ke sa kai da shi. To Allah muna roƙonka azumin da zai zo, Allah ya hore mana Da hankuri ake azumi.
Amin kandala.
Muna fata kuma mu samu hadari. Don hadari na nan azumi na da sauƙi, zafi balle kuna da sauƙi. Ko da ke karkarar tudu muka san irin fitinan da ke tattare da zafi. Bisa Allah ya kawo mana hadari. Kuma damanan bako ne. Ku Accra ba ku son hadari. Mu dai ne. Ba ku noma, ko ba noma? Ko ne manoma wanda ne ko dole ne hadari ko? Rayuwarmu da naku daban ne. To Allah ya ba mu damana mai albarka. Bayan shi kuma labarin da muke samu ne shine batun aikin haji bana an buɗe ƙofa ƙasashe ko ina a zo. Allah muna roƙonka wanda ba ku yi haji ba Allah ya ba ku haji.
Amin.
Allah ya ba ku haji.
Amin.
Allah ya ba ku haji kyauta.
Amin, Shehu da aure.
Ya ba ku umra kyauta.
Amin.
Allah ya ba ku tsayuwa Arfa kyauta. Allah ya ba ku ziyara
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Kyauta. Ku yi ƙoƙari, na ba ku shawara. In ba ku samu haji ba ku yi umra.
Albarkacinka.
Umra.
Albarkacinka.
In kai umra ka rage hanya. Muna fa in ba Arfa, tsayuwan Arfa shi kai bambanta haji da umra da kuma lokaci. Dan ai Arfa lokaci ne ko haka ba, da kuma rana. Ma'ana yau dai watan Zulhijja kwana 9, da tun safiya har maraice, a ga lokaci da rana. Amma umra shi kowane lokaci ana yin sa. To amma ka dubi dukkan abin da aka halitta aikin haji, shi aka halitta wa umra. Duk abin da aka haramta na aikin haji, shi aka haramta na umra. Shi ce alhajju wal umrata lillah. Ka dubi wawun da wawun aka. Alhajju umra na Allah ne. Tunda Allah ya ce nashi ne, to ni dai da ya yi kyau ku bar haji, shi na tiye haji, shi na tiye haji. Dan Allah ya ce da haji da umra nawa ne? Nashi ne, lillahi nawa ne. Shi sa ina advice wani ku matasa, haji shekar biyu, wallahi haji su ba akwai tashi hankali. Da shi ku je haji kurciya kuma kuna da chance.
Haka.
Kun fahimta? Amma yanzu mutum na da irin shekarun mu ga 60, she ka je kai haji, bayan shekara 10 kuma za ka koma haji. An sha riga ka ko? Ai tsufa ya shi, ko bai shiga ba. Amma yadda kuke ga kasa da 30 na, ko shekara 40 zai kawo kun murza haji da kyau. Akwai chance kun da ku je.
Sallu Alifa.
Ku je ku koma. Yawa kun fahimci na yi. Kar ku bari ku rayu ba haji ba umra.
Ni ne bai yi ba. Kun ji ko? Don kwakwakwon da kuka samu, yi muku tambaya umura nawa ne. Kaje kamar visa free ma ne. Tikiti za ka sai, an ma wa masauki da komai, ka tashi ka shi kuma in wata ɗaya za ka yi, wata biyu dai sun baka. A muhim dai ina ba ku shawara ku yi ƙoƙari ku yi umura. In kuka yi umura kuma Allah ya kawo haji, ai bugu da ƙari kenan ko?
Haka.
Allah ya buɗe ƙofar haji waɗanda kuma sun ka taɓa zuwa, Allah wanda ya ɗanɗana zuma shi ya san zafin sa, ko ba haka ba?
Amin.
Haka.
Allah ya ba mu iko koma shekaran garin Allah ya yi wanda nake so na ce muku na zo.
Amin. Amin. Haka.
Ba faci. In kuma ya ƙara mini ban kiya ba, amma ni nawa zabi. Amma ya tura mini hajjin nan sabon shekara.
Haka.
Da ina so in samu shekara 50 kenan cap ina aikin hajji a rayuwata. Kun fahimta? Shekara ya kewaye 2023 na hau Arfa, to na hau Arfa 50 a cikin rayuwa na ce haji ne haji a yi umura, ne haji a yi umura, na samu shekara 50 cap a rayuwata.
Barkacin ka tare za mu je. Insha Allah.
Bisa wannan kyauta nake so Allah ya yi mini. Ni ma in miloniya ko? Miloniya haji 50 years.
Insha Allah.
To baba, mun gode. Abin da ya kawo mu taziya kenan, ƙarshen rai duka kenan.
Haka.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin. Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya kiyaye Ghana. Allah ya kiyaye ƙasar mu.
Amin.
Allah ya kiyaye addini.
Amin.
Allah ya kiyaye ɗariƙa.
Amin. Amin.
Batun kuma sha'anin batun ilimi da gida aka sa a sashi. Wannan makaranta kamar da ya ba da tarihi shi 56 babu ya kasuwa. Ya gina wannan makarantar. Har Allah ya sa dai wasu abubuwa su zo suka faru. Ya makarantar ya kalli Ghana duka. To amma gashi ginanne ne ba samu ba. Me nake nufi? Ainihin uslubin da babu ya zo na ilimi. Domin kamar babanmu ga su sun koyi alif ba ta ca alif da wasali bisa shi ne a dal ko ka bisa hannu an gaye bakin wofi. Kun san wani babu ya zai kawar da wani ya kawo alif ba ta sa'u alif fati a i o.
Kandala.
Ai kaga ya ba akwai wanda za su sake na Hausawan ya bace. To mu da yan Tijjaniya mu muka kawo bid'a ne, shirku ne, kafirci ne, haram ne. Mu yan Tijjaniya muka kawo alif ba ta ta'u.
Jallo Halifa.
Mu muka kawo kuma alif ba ta ca. Ai Hausawa suka shigo da karatu. Kuma yan tarika ne, ko ba haka ba ne?
Haka, haka ni.
Da muna wash babu yi sake shi kuma da shi Hafs. Yanzu ba ka ce wa duhe sabi isra rabbikal a'ali, yanzu duka ba shi ko?
Hakan.
Ko a'ala wa duha. To ire-iren wa'annan nahawu, sarfu, balaga aka yi shi classes class dan wancan zamani class shida aka yi shi.
Kandala.
Alhaji Isa, ana ga muku Alhaji Isa senior Jamal Baba ne. Ya riga Jamal Baba gwanda zuwa ƙasar, ya riga shi komowa. Su da waɗanda Allah ya nufa zamanin aka fara wannan abin da su muna takura battalion, Allah ya nufa su ma suka zo suka je masararsu suka komo. To mutum ne na kwaikwayon ka shi cewa ya fi ka, problem mu gane ke.
Allah. Haka.
Mutum kuma na kwaikwayon ka kai ba kowa ba. To tun da ni kake kwaikwayo ka ce ka fi ni ba, ai na ga naka ni za ka yanzu.
Haka.
Sai shirme ya yi ko.
Wala shirme.
Jama'a ko bai ta Hausa abin da ya kawo wahalar mu gane duka.
Sosai.
Mutum na kwaikwayon ka ce wasu ya fi ka. Saboda daraja ya shiga ciki, alfarma ya shiga ciki.
Haka.
To shi yasa wanga abin alalace dai wurin Allah ba wani abu ne. Muna buƙatar kuɗi miliyan 6 na dola Amurka. Saboda shi za mu yi wannan aiki.
Hakan.
Sa Allah ka kawo gudunmuwa.
Amin.
Mu kuma ka ba mu gudunmuwa yawan rai da lafiyar da inda muka dasa wanga arshashi mu ga ranar buɗe shi.
Hakan.
Bisa duk inda gudunmuwa zai zo
Allah sa da mu a kare da mu.
Amin.
mu yi wa mu ba al'umma, Allah ya tabbata.
Amin.
Allah ya tabbatar muna kan hanya wacce Allah ya zuwa jibi na koma gida.
Amin. Amin.
Allah ya sai ka cika.
Amin.
To, alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Na tsammani wannan gaisuwa daga Tijaniya Muslim Council ne baki ɗaya.
Insha Allah muna tabbatar da godiya da dubun godiya zuwa shehunmu, supreme leader mu, Fata Akbar, da ya yi wannan ziyara na taziya a madadin Tijjaniya Muslim Council Greater Accra baki daya. Muna gode maka, Allah ya saka maka da alheri. Bayan haka nan kuma muna kuma tawassuli da kai, Greater Accra manufanmu yana da yawa. Albarkacinka Allah ya taimaka muna, albarkar shigowanka Tijjaniya Muslim Council Greater Accra da duk Ghana baki daya, Allah ya kara dinki tsakanin duk abin da ka faɗi burin nan namu. Duka a yi hankuri a kula da lamari kan tsari inda Tijjaniya Muslim Council aka haje na kulawa game da batun kudade na 1 1 cedi na zawiyoyi inda aka haje. Gaskiya wannan abin yana ci muna tuwo a kwarya, ya kamata mu kula. Duk zawiya an ce in ka je ka sa cikin account, ka kawo receipt ko da foto ne na WhatsApp, she ka yanka ka dora kan platform cewa ga shi nan zawiya kaza mun je mun bayar kaza ya shiga cikin account, ka yi copy ka ba mu namu copy, yana da kyau. To akan haka wannan shine sako gurgudu bayan gaisuwa zuwa ga shehunmu, sannan babanmu kuma Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kiyaye mu da shi, Allah ya samu wani lafiya, Allah ya samu da ta juna nisa. Salamu alaikum.
To za a cika addu'a. Ɗazu na ji baba na magana, amma sai na ga kaman jama'a ba su ji ba. Shigowar mutum irin haka babban alheri ne. To kaka yadda ya tashi cedi 1, 1 cedi, 2 cedi, baka bayar an yi maka addu'a ba. Ɗazu na ji baba na magana, amma a lokacin an anshi speaker hannun shi ba a ji ba. To ƙara sanar da jama'a, Halifa ya shigo zai kuma wuce. Kai da kanka ka san shigowar ga na musamman ne. Abinda Allah ya hore maka komin kankantar shi ka bayar, Halifa zai yi addu'a, za a cika addu'a. Allah ya iya muna. Daga nan kuma mun tashi sai kuma Madina. To Allah ya kai mu lafiya. Kowa ya daga hannu.
Amin. Kudi, kudi, kudi da aure.
Amin.
Amin. Kudi da aure, kudi da aure. Amin.
Amin. Aurayya mata.
Allah ba mu mata aure. Shehu, muna son kuɗi aure, Shehu. Muna son kuɗi aure, Shehu.
Aure.
Shehu, a jaddada muna tarika mu, Shehu.
Wa yi ta ba yi kuma tajdidi tarika mu da kuma azkaran da ke hannun mu.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, da ba insha Allah, da ba buga aure, aure gaba ya ji ni. Insha Allah, aure gaba ya ji ni.
Ganin ka kawai bar mu koshi. Ganin ka kawai bar mu koshi. Haske kuma na zamani.
Hasken zamani.
Ganin ka kawai biyan bukata duka ne. Mai dogon zamani. Eh, jallo, jallo.
Ya isa.
Ya yi, ya kuri.
Akbar. Giwa. Giwa kake Halifa.
Barka ku kama hannu, ku yi hankuri saboda Allah.
Ku bude hanya mana, ku bude hanya. Ku ta bude hanya.
Yabuwa.
Yawwa, sai ya ta nan ga ka kama hannun nan ne ban so, ka ku kama hannun shi.
Jallo kenan.
Don Allah ka ku kama hannun shi.
Allah ba mu albarkanka. Jallo, Allah ba mu albarka. Amin, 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 amin. Mun gode.